سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gode wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Tirmidhi, al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ruhika a duniyan nan, halittun nan, wannan duniya gabanin samuwarta akwai duniyar da aka samar wanda ta ruhika ce baki ɗayan nan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan ruhika da kake ganin su wasu runduna ne a wajen Allah a wa'annan duniyar. Duk wa'inda kaga cewa sun kusanci juna a wannan rayuwar tamu ta duniya, to daman can tintini a kusance suke da junansu a wayannan ruhika.
Haka zalika idan ka ga saɓaninsu cewa babu wannan kusancin, to daman can tun a alamul arwahi ruhikansu ba su kasance suna kusa da junansu ba. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi ishara da wannan a diwani, yana cewa bikan ziyatin aw kuntu qabla ta'arrufin taharraka min za sirri ma kana sakina bizaka ba da tashtitu min nahi sirrihi, sai ce wa ulliqtu min zaka zamani ila huna. Tun a wancan lokacin da na rataye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ban taba kuma rabuwa da shi ba har yanzu na da ake wannan magana. To da ya haka sai mana wani kyakkyawan tanadi da ya zo sai ya ce ba zai zama to ni kaɗai zan ɗamfara da manzan Allah ba in ƙyale jama'ata. Sai ya ringa tattaro kahukan halitta yana haɗa su guri ɗaya, yana cewa tara jam'a ahbabi wazal jam'u mufradun wa shamla aduwi baɗin harawan mahak, cewa za ka ga taron masoyana, amma fa wannan taron baki ɗaya guda ɗaya ne, babu wani rabuwa kai, Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka nufata baki ɗaya. Sabanin taron makiya na ganin shi abu ne wanda kun faci da ta tashi za ta ƙare. A wani waje yana faɗa a rihila yana cewa ikhtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun haqqan li rabbil hamdu. Yace zaka ga mutane na harasansu daban-daban, Yarabawa, Hausawa, a Inyamurai da sauransu. Sai ce wal aqdu muttahidun, amma fa abin da aka kudirce baki ɗaya guda ɗaya ne. Godiya ta tabbata ga ubangijin da ya haka. To wannan shine ainihin musababin abin da ya kawo sai da wajen nan. Za a yi ta ganin mun na je na kewayo wai dan ta zo ta ƙara sabunta, ta ƙara jaddada wancan alkawarin, wancan zumuncin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya tattara mu guri guda ɗaya, ya tara almajiransa, ya ɗaura wannan zumunci mai ƙarfi. Kuma da ya gama ɗaure wannan zumunci, dan baya so ya lalace, sai ya tattara sai ya ce na ba manzala shi. Wa ma an muli mulkan wa ma kana dajina, abin da ma hannuna ya mallaka na ba manzala shi. Abin wanda ya ce ma shi na wane, to na tattara na ba manzala shi. To wai shine sai da ta ce to yau za ta taso takanas ta taho ɗaya gidan nata. Saboda duka gidan na Shehu Ibrahim ne, gidan Shehu Ali Razumi, gidan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Sai da ta zo ta ziyarci yan uwanta a cikin Allah dan Allah, a ƙara sabanta ahadi, a ƙara sabanta alƙawarin da ke tsakaninmu da Shehu Dan da Shehu Ibrahim Nyass, mu ƙara sabanta soyayya a tsakaninmu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wannan mulaqatul ikhwan khairu min al-azkar wal awrad. Ayan uwantaka, a zauna yan uwa su ƙara haɗuwa, kai yana iya wucewa, ya fi ma ƙarfin alkhairin wurdinka na safe da na yamma. Wanda bai fahimta haka ba zai yi tunanin cewa to bari mu daina wurdi. Sai shi ya ce a ƙara gaba. Abinda nake nufi shi, idan wurdi ya wuce ka baka samu kayan na safe ba ko na yamma ba, kakan iya rama shi. Amma shi haɗuwa na 'yan uwa, yadda su da ta zo ta zauna nan, ga khalifa nan ya zo ya tarbe ta da mu sauran almajirai, wani abin da Allah subhanahu wata'ala zai gangaro da shi daga fadarsa zuwa kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa kan Maulana Shehu Jan Shehu Ibrahim, a zo a zuba shi a wajen nan. Idan ta tashi bayan awa ɗaya, idan ta kuma dawowa, to wancan ba irin wannan ba ne ba. Saboda haka wanda ya wuce shi yanzu wannan ba yadda za a idan an ƙara maimaita irin wannan sau 1000 ka samu irin wancan ba, za ka rasa ba, amma ba ka samu irin wancan ba har abada. To irin wannan mulaƙat ne sai da ta ce za ta taso ta dubi 'yan uwanta don zatin Allah, ta shigo wannan zawiya mai albarka, zawiya da ake tarbiyyantar da ruhi, wurare da take tabbatuwa da abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin farkon Kashiful Ilbasi. Shehu yake cewa Abul Abbas al-Hadrami shi a lokacinsa gani yake yi tarbiyya ta ruhi ta ƙare, ba za a ƙara samu ba, sai dai mutum ya je ta aiki kawai shikenan, amma tarbiyya ta ruhi ba zai yi ba. Sai Shehu Ibrahim yana daga cikin fasalin farko da Shehu ya yi magana a cikin Kashiful Ilbas cewa fa yana nan, bal ma yanzu ne mafi yawa. To idan kana so ka ga irin wannan a zahiri, inda ake tarbiyyantar da ruhi ba tare da duka ba, ba tare da tsangwama ba, ba sai an baka wani kaddan wani wahala shiga ka ɓuya nan ba, a'a, saboda ƙarfin salati ga manzo Allah, ruhikan mutanen wajen ya riga ya ɗamfaru da manzo Allah.
Duba za su yi gare ka sai su fusgi ruhinka. Kuma idan na ce ƙasi da dani na kusa shaida ga zawiyar Maulana Shehu Harazimi irin wannan zawiya ce, ban tunanin na yi mubalaga, ban yi abin da Bature yake cewa exaggeration ba, ko na ƙara gishiri a miya. Abu ne wanda duniya ta tabbatar da shi, abu ne wanda na nesa, idan na ce nesa, wanda ma ba 'yan ɗariƙa ba sun yarda cewa gurin da ake zuwa ne a tuna Allah. Wanda fa baki ɗaya hadisi manzo Allah ne muke ta yau a kansa, allazina iza ru'u zikrallah, wa'inda kawai idan an gansu za a tuna Allah. Ban tunanin cewa duk wanda aka ce mai idan ya zo zawiyan nan zai tuna zikiri, ba na tunanin ko da kafiri ne, in dai ya san tarihin ya zo sai ya tuna Allah, balle kuma mu yan uwa cikin Allah saboda Allah. Wannan shine abin da ya kamo latina sai da Umhani wannan gurin jaddada ahadi, ƙara fusgar ruhika zuwa ga Allah da manzo Allah da shehu da shehu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan halifa ya jawabi sai sai ta yi nata jawabi.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ya sayyidatuna, ya maulatina, sauran yan uwa, mu ne muku sallama, assalamu alaikum rahmatullah. Farko dai ba abin da za mu cewa Allah sai godiya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya damu da wannan babban arziki. Kafin in je ko ina, yan uwa, mun sani cewa ƙololuwar abin da ake nema, ƙololuwar abin da ake nema shine manzon Allah. Kuma an san mai gidan nan irin fana'insa a cikin Sayyidina Rasulullahi. To amma da kansa ya gaya mana, ya ce wallahi da abin da na samu a hadaran manzon Allah albarkacin Shehu Ibrahim ne. Ni ya gaya min wannan lafazan da bakinsa, ya ce da abin da na samu albarkacin Maulanmu Shehu Ibrahim ne. Ya ce Shehu Gibrima ya gaya min baki da baki duk abin da Allah ya masa albarkacin Shehu ne. Ya ce Shehu Atiku ma kuma ya gaya mar haka. To don haka ta nan za ku san, ‘yan uwa, lamarin Shehu lamarin Allah ne, lamarin manzan Allah ne. Shi sa mu da Allah ya samu a cikin masoya Shehu mu gode wa Allah. Amma kuma babban abin da za mu yi, irin hanyar da Shehu ya bi, ko da ba za mu iya ba mu kwatanta. Idan muka duba, akwai hadisi na Sayyidina Rasulullahi da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Bukhari ne rawaice shi, yake cewa shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi. Shaidar mutane muminai, in an ce muminai waliyai kenan, sima shaida da abu, to shi ya nuna a gurin Allah haka kake. To idan muka duba tun da nan ƙasar mu muka sani, ko in ce nan garin mu Kano, kamar yadda Sayyidi yanzu ya faɗa, ko wanda yake da ƙasi da dani ɗin na nesa, wanda ba irin ba tare muke da shi ba a da, in ka tambaye shi ya san cewa a garin nan ya san Shehu Atiku. In ka fita Shehu Gibrima, su Shehu Mai Hula, ya san mutane ne masu takwa, masu tsoron Allah. Shehu yana gama yana cewa Shehu Gibrima yace bai san wasa ba, kawai taƙawa. Amma kaga wayannan su ne suka zo suka sallama Maulanmu Shehu Ibrahim, kuma sallamawa a cikin Allah, a cikin manzon Allah, ya zama jagoransu. To kaga ta nan zaka sallama Shehu ba wasa bane. To abin da ya kamata yan uwa, don ma mu samu yankin wannan albarka ta babbar khilafa ta Sayyidina Rasulullahi, mu ma hanyar da Shehu ya zo mu bi. A cikin diwani Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa an waje, menene makaman katta habli makaman katta kasara dunahu akabir aqdabin fi hulin min alwara, sai ce bila sababin minni ma'afin wa Mustafa mubaraka nasalin mutadina zawigila. Bayan Shehu yayi addu'a, yayi addu'a, a ƙarshe ya ce ba don komai za a yi min haka ba saboda Annabi. Sai ya ce kuma in zamo duk ƴaƴana su zamo masu albarka. Ka je Kaulaha, duk wanda za a ce wannan ɗan Shehu ne, in ka gani sai ka ga addini, sai ka ga lamarin Allah, sai ka ga lamarin manzon Allah. Muhtadina, ya ce duk zuriya ta su zamo muhtadina, shiryayyu. Duk wanda ka gan shi za ka same shi kan lamarin Allah. Zawigina kuma mawadata. Ka gani, to balantana kuma sayyada, wanda wallahi Wallahi Sayyada, ki shaida mu muna son ki. Tana da wani mukami na daban a gurinmu wanda ba tun yau ba. Alhamdulillah, na san irin alaƙar Sayyada da Shehu namu nan, da irin kaiwa da kawowar da ta yi wajen Shehu. Na ɗan fahimci wani abin tun muna halin tasowa. Saboda haka Sayyada, mu nan 'ya'yanki ne, kuma alhamdulillah dama haka ne, nan zawiya kici da mu da ki gabaki ɗaya, da zawiyar da kowa da duk wanda yake intisabi da wannan zawiyar dama na Shehu ne, to 'ya'yanki ne. Yawwa, kina da hannu a kanmu, kina da iko a kanmu, mun bi mun miƙa wuya. Addu'a da za mu yi, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ƙara Sayyada lafiya, Allah ya ƙara mana jarranta duk 'ya'yan Shehu, Allah ya ƙara musu yadda. Kuma wannan irin lamana da Shehu yo zuriyarsa, mu ma musu ya fa duk muna ciki. Yana cewa fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi, sai ya ce wa man bita, da duk wanda ya riko da ni duk na haɗa su da manzon Allah. To kaga mu ma mun shigo kenan, mu ma muna tare, ya kai mu halara Annabi. Saboda babban dai abin da nake kira yan uwa da Allah mu tsaya mu kula, irin hanyar nan tasu ita za mu bi, irin sulukin nan nasu na tsayawa kan Allah shi za mu bi, irin abin da suka ɗora mu na sha'anin ilimi. Duk kwai kowane ne ka je gidan Shehu Ibrahim ka san gidan ilimi ne. Kowaye kai ka je gidan Shehu Ibrahim ka san gidan takawa ne. Kowaye kai ka je gidan Maulanmu Shehu Ibrahim ka san gidan Annabi ne. Kowaye ka je gidan Shehu Ibrahim ka san duk wani abu na addini an tattara shi a gidan Shehu. To saboda haka ba abin da za mu ce sai da Allah ya ƙara mana son ku, kuma sai da Allah ya ja mana da ranki. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Zuriya Allah musu albarka. Mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Kuma a cikin duk dai ga 'ya'yanku nan ahli zawiya, a lara asin ga dan uwana Sayyidi Muhammad Al-Arabi, muna tare da shi, ga Sayyidi Malam Anwaru, ga Sayyidi Alhaji Shehu, ɗaya daga cikin manyan almajiran shehi, ga Alhaji Abba nan, ku buɗa masa ya shigo nan ya zauna. Su ma suna daga cikin manyan wato sahabban Shehu wanda tun kakanmu suke tare da Shehu, da sauran yan uwa kuma duk gasu nan muna tare da su a nan wajen. Wasu kuma duk sun yi tafiya ba sa gari, kamar a Saidi Malam Mahadi ya yi tafiya baya gari, kamar Malam Ibrahim Mai Ashafa shi ma ya yi tafiya baya gari, da sauran yan uwa. Amma dukkaninsu duk sun ji labarin zuwan Sayyida, kuma sun ce suna ziyara su, a miƙa ziyara su zuwa gare ki. To wannan shi dai, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ta ce ban zo in yi jawabi mai tsayi ba, na zo ne in ƙara sabunta zumunci. Sai da ta ce kamar yadda Khalifa ya faɗa, nan gidan gidanmu ne. Hasali a karab Kano 'ya'yanmu da suke yara nan ne gidan zuwansu wajen shehi. Sai Shehu man bayi suna yara duk nan ne wajen zuwansu wajen shehi. Mu ajiye duk ma wani abu, alaƙar shehi mahaifinku da mahaifiyata su da Bilkisu alaƙa ne mai ƙarfin gaske, ba ɗaya ba ba biyu ba ya je ɗauke ni wajenta. Nan gidana na zo. Sai da ta ce na sha faɗa wa mutane a kaf garin Kano nan gidan ne wanda bako zai zo min ban san inda zan kai shi ba, ko in ya zan ci a kai shi gidan shi Alhaji. Ta ce mutane da yawa 'yan Ibra suke gidan nan, mafiya yawansu gurina suka zo, ban da gurin sauke maza sai in ce a kai shi gidan su Yalo Harazimi. Sai ya zama mutumin duk wani ba Ibra inda ya zo wajena to zan ce a kai shi gidan shi Yalo Harazimi kawai. To a shi ɗaki gidan su guda. Sai da ta ce kuma wani karamci na shi Harazimi, ban taɓa da rana ɗaya ba in aika in ce mishi zan kawo maka bako, ko kuma bayan bakon ya zo in ce mishi ya aka yi ɗawainiyar da bako. Ni dai kawai in sun zo ba inda zan tura sai nan wajen, saboda gai nake idan na kawo su nan gidana na kawo su. Kuma na alfahari da kuma wa'inda na kawo da yawa Na ga alkhairin hakan zuwansu wannan gidan. Sayyida ta ce ko ba komai ba, idan aka dubi Okene, babu wani jagora wanda namiji da ya riko da hannun bayin Allah da gasken gaske kamar Shehu Muhammad Al-Amin. Allah ya ƙara rahamshe shi. To shi ko Shehu Muhammad Al-Amin ƙyanƙyasar gidan nan ne. Abinda suka tsotsa a gidan nan na hidima da soyayya bayin Allah. Gona guda gare su a Okene da suke noma, almajiran Shehu Aliyu Harazimi da suke noma, suka gama noman na ranar da za su kawo noman, mutanen Ibar fitowa suke kallo, kai ka ce kamar wani biki ne. Saboda abin da ke ba su mamaki, ka ga yaro, ka ga babba, ka ga mai kuɗi, ka ga mara kuɗi, amma kowane daga cikinsu da ƙafa yake ɗaura doya a kansa, a ka, ba a mota ba. Haka za su kawo, kowa da doyar a kansa ya kawo ya ajiye zawiyar Sayyida Bilkisu. Ko wannan kuka ƙyanƙyasa mana a gidan nan, abu mu gode muku ne. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da wanzar da albarkar shehi a wannan zawiya. Kamar yadda khalifa ya faɗa ɗazu, baki ɗayan mu albarkacin Shehu muke ci, a cikinsa muke taka mu muke baza. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana yawan faɗan wasu magana idan yana zaune cikin 'yan uwa almajirai. Sai Shehu ya ce musu, wannan magana da zan faɗa ba ina wajahar da magana ta ba ne ga wa'innan manya-manya, su Saidi Ali, su Shehu Abubakar sun da suke waje, ya ce ba da su nake ba. Ya ce ku samari kun san kanku, da ku zan yi magana. Saboda haka sai Shehu ya ce musu, ina gaya muku ku ƙara sa tsoron Allah a rayuwarku. Ku yi wa kanku aiki. Sai Shehu ya ce bari in gaya muku yadda mutum yake wa kansa aiki. Shi ne ka yi wa duk abin da za ka yi, ka yi shi don zatin Allah. Ke zamanto aikinka babu wani hazzi min huzuzin nafsi a cikinsa, kawai Allah ka yi wa, to shi kuma Allah da kansa zai jibinci saka maka. Kai musulmi da ka sani cewa Allah karimi ne, da idan kai mai abu guda ɗaya tak yana baka lada 10. To yanzu ta yaya za ka yadda kai sakaci, ka ce za ka yi wani aiki ga wani Allah wanda ba zai baka ɗayan ba? Ta yaya za ka yadda kai sakaci da ɗaiɗaiɗai ɗin nan da za ka miƙa wa Ubangijin da zai baka 10? Ka yadda kai sakaci ka rabu da wannan abin? Wannan abu ne mai ban mamaki a wajen Shehu Ibrahim. Saboda haka samari, ina gaya muku, ku wajjar da dukkanin lamarinku zuwa ga Allah. Allahn jiya shine na yau kuma shine na gobe. Shehu Ibrahim yana cewa kyautar da Allah ya yi wa manya-manyan waliyan bayinsa, wannan fa kyautar har yanzu tana nan a taskar Allah, ba ta ƙare ba. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Kyautar da Allah ya rufe shine kawai kyautar annabtaka. Amma duk wa'innan bayin Allah da ka gansu waliyan nan makusanta ne a wajen Allah. Sabida haka ina gaya muku samari, ku tashi, ku yi aiki tukuru, ku nufi Allah da kulliyarku, don Allah ya gada muku sirkan wa'innan. Yau ga mu nan muna gidan Maulana Shehu Ali Harazimi. Ni kaina zuwa ne in zo in yi kwaikwayo da aikin san ƙara samun kusanci da Allah da manzo Allah. Kullum mu burin mu bai wuce mu zo mu ga irin gurare ba, mu shiga irin na raudin Allah, mu rayu suka yi tsakaninsu da Allah, mu tuna da irin gudunmawar da suka ba wa al'ummar manzan Allah, mu koyi da wannan abin.
Mu ma mu samu irin wannan albarkar da suka samu. Idan har Shehu Ibrahim ya kalli babban ɗansa Alhaji Abdullahi, Halifa Alhaji Abdullahi, ya ce mai Alhaji Abdullahi, je ka kai kwaikwayi Saidi Aliyu Sise. Shehu Ibrahim ya gaya wa Alhaji Abdullahi, kada ka yi tunanin ana samun abin da yake gurina da mujarradin jini. Ka sani shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sirrinsa ba da gado na jini ake samu ba, ba saboda babanka ba ko saboda kakanka ba. Sai da ta ce to abin da Shehu Ibrahim ya dubi sai Shehu Abdullahi ɗansa ya gaya masa, mu ma fa shi muke duba mu kalli wa'innan bayan Allah, mu ce bari mu ajiye jini gefe mai koyi da kyawawan aiki nasu. Ina kayo Shehu mori wasu me? Ok, Shehu Ibrahim ya ce yana gaya wa 'ya'yansa, Allah ya muku kyautar makaminku, bi ma'ana ya ba ku makaminku zamanto 'ya'yana ba da aiki ba, kyauta ce kawai Allah ya ɗauko ko kasance 'ya'yana, to ku yi aiki irin 'ya'yana. Saboda haka samari, kada ku yadda mu muna waje mu zo mu kwashe Shehu Aliyu Harazimi. Allah ya ba ku Shehu Aliyu Harazimi a matsayin jagora, to ku yi aiki tukuru, sirrinsa ya ƙara nasuwa a cikinku. Ku kasance jakadu na Maulana Shehu Aliyu Harazimi a sassan duniya ko'ina. Ladabinsu a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ladabinsu a cikin Shehu Tijjani, ladabinsu a cikin Shehu Ibrahim Yas, ladabinsu ga bayan Allah kowa da kowa, a ringa ganin shi a cikin dukkanin motsinku. Saboda haka ina roƙa muku Allah subhanahu wata'ala ya sanya sirrinsa ya dawwama a tare da ku, ku kasance jakadinsa a duk inda kuke a duniya. Sai da ta ce na gaya muku ban zo ne in ja ku da tsayi da maganganu ba, amma sai nake ganin kamar na ja magana da tsayi. Kyautar da zan iya yi muku na farko, ina so in gaya muku na ji daɗi da wannan kyakkyawar tarbar. Don haka ba ni da kyautar da zan muku face in ce Allah yi muku albarka. Shehu Ibrahim yana cewa babu abin da ya fi albarka. Sai ta ce barin da Allah ku ya kuri, barin dan ƙara muku wasu 'yan kalmomi akan wannan albarka. Shehu Ibrahim ya ce wata rana babana Alhaji Abdullahi ya kira ni sai ya bani wani aiki, ya ce je kai min wannan aikin. Shehu ya ce wallahi aikin yana da sarƙaƙƙe ne, akwai wahala. Sai babana ya bani aikin, ya dube ni ya ce Ibrahim, idan kai wannan aikin yadda nake so, zan maka gwaggwaɓar kyauta. Shehu ya ce na tafi a guje kuwa, na yi wannan aiki a kan lokaci, na dawo na gaya mahaifina na gama. Sai mahaifina ya kalle ni ya ce mun to Allah ya ma albarka. Ya ce a lokacin garinta sun ga a'a kyautar kenan, Allah ya ma albarka kawai. Da rayuwata ta nosa gaba, sai na gano ashe a rayuwa babu abin da ya fi albarka. To saboda haka Allah ya bamu wannan albarka. Ba za ka fahimci albarka yadda take ba. Shehu ya ce ruwan sama, idan mutum ya lura, ai ba a taɓa cewa ana yin ruwan sama ba shekara guda kullum a ta ruwan sama. Wani ƙayyadajjen lokaci yake da shi, a ce lokacin damuna ne. Kuma idan aka lura a gari ko a ƙasa ko alƙarya, ba za a ce kowa ne manomi ba, wasu ne dai daban ake iba dai su zamanto su ne dai manoma. Kuma su ma waɗanda suke yin noman nan fa ba kowane lokaci bane ba a shekara suke noman. Amma kun lura cewa abin da aka noma shi ake cinyewa shekara guda.
Wannan shine sirrin albarka, sai a yi abu kaɗan sai kuma ya yalwaci jama'a da yawa. Wannan shi ake nufi da albarka. Shehu ya ce ka duba zuwa ga dabbobi mana. Ya ce ka ɗauki rago, ka ɗauki sa, ka ɗauki kare. Wai wanne ne fa haihuwa da yawa? Kare ya fi kowa yawan haihuwa. Sai a samu a lokaci guda ya fi tara, bakwai, biyar. Amma wanne aka fi yawanci? Sa da rago. Ya ce to sai ka je ka tarar da shanu 10 ka baka tarar da kare ɗaya ba a guri. Sannan kuma kullum yanka su ake yi a kara, kullum fita ake yi da su gurare, kuma kullum ba su kare ba. Amma kafin ka je ka tarar da garken a karnuka za a sha wahala. Wannan shi ake nufi da albarka. Shi haka lamarin Shehu Ibrahim yake, idan ya mai bayani yana kawo misalai misali don na kusa da na nesa su fahimta, don yara su fahimta. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mu fahimci wannan misali. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya ƙara hasken shai a wannan zawiya. Ina roƙon Allah ya ruko da hannun halifa da dukkanin sauran 'yan uwansa. Allah ya sa ku daɗe kuna jagorantar halitta, ku koma ga Allah 'ya'yanku su ɗaura daga inda kuka tsaya. Kai ni ina roƙon Allah ya sa 'ya'yanku su fi ku. Na san dai ba ku da aikin da ku kai ce yi, to amma dai Allah ya sa 'ya'yanku su fi ku. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sai da ta shiga rauda.
Za ta shiga to ai sai.